Su 'yan siyasa ko menene su dinga yin abubuwa da tsafta, kuma su sani cewa su dattawa ne a cikin al'umma, kada siyasa ta rufe musu ido a su dinga yin abubuwa kala-kala da wanda bai kamata ba, wanda dukkan su waɗanda suka ɓangarorin wannan siyasa da suke wannan dambarwa a kotu mutane ne da na ƙasa za su yi koyi da su. To kada ya zamanto suna yin leading by bad example, ya zamanto suna ba da wani mummunan darasi da na baya zai fito yi koyi.
Kai tsaye barista Umar Usman Ɗanbaito, ga mu kusanci a karo na uku kenan. Ne da wannan turka-turka ta shugaban riƙo na jam'iyyar APC na Najeriya Abdullahi Umar Ganduje, ga sabon umarni da babbar kotun jihar Kano ta bayar wadda ta dakatar da shi a wancan karo. Shin wannan umarni ya kunsa?
Wato na gaya maka tun a wancan karan cewa a duk sa'ilin da kotu ta ba da oda, to wannan odar za ta zamanto valid and subsisting, ma'ana oda ce da za ta ci gaba da aiki, ta ci gaba da kuma kasancewa mai aiki, kuma wajibi ne kowa yi amfani da ita. Kuma hanya da ake bi a dakatar da aikin oda kotu shine ko kotun ɗaukaka ƙara a appeal ta ce ta jingine wannan odar, ko kuma ita kotun da ta ba da odar kasancewa akwai wani halattaccen dalili na shari'a za ta iya janye kayanta. Wanda kuma yanzu abin da ifari kenan, ita kotun da ta ba da odar cewa an dakatar da shi ya ci gaba da nuna kansa a matsayin shugaban jam'iyyar APC, to yanzu kuma ita ta ba da oda sakamakon motion ex parte da lauyoyinsa suka yi, a ma'ana nema na daga kai sai kotu, a wanda suka kawo dalilansu da ike nuna cewa wannan odar da aka bayar ya kamata a jingine aiki da ita. To kuma kotu ta jingine aiki da odar, kuma ta ɗaga kes ina ga zuwa ranar da ta ɗaga domin sauraron shi wancan a kes ɗin. To kaga ni a fahimta ta, a kasan bacin wannan shi dai a tsohon gwamnan jihar Kano akwai karar da ishigar gaban Federal High Court da ike kalubalantar dakatar da shi da aka yi ba tare da an ba shi haƙƙi na sauraro na ɗan adam ba.
Kotun tarayyar
Wanda ita ma nan kotun ta ba da oda makamanciyar haka, ta dakatar da shi wannan oda da ta dakatar da shi daga bayyana kansa a shugaban jam'iyyar APC. Kuma idan ka kalli jin murɗar da cikumar da take faruwa, mutanen da suka zo suka ce sun dakatar da shi kuma yanzu sun je ofis ɗinsa suna yin wasu maganganu, ta fuskanta ko da suke nuna kamar wasu ne suke ingiza wutar. To waɗannan ina ga idan aka gabatar da shi a gaban kotu, ina ga yana daga cikin dalilan da za ta yi la'akari da shi wajen dakatar da ita odar da ta fara bayarwa.
A jiya akwai wata sabuwa da ta sake bulla na wani tsagin ya sake fitowa ya jaddada cewa shi ma ya dakatar da Gandujan. To na sharhi za a yi, musamman wasu suna kallon kamar yi wa doka karan tsaye ne.
To ai ka san shi kuma wani sa'in idan abu yana gaban kotu, to ai bai kamata a ce kuma wani mutum farar hula zai ƙara fitowa ya ɗauki gabarar yin wani abu ba. Saboda duk sa'ilin da aka ce kotu ta shigo magana, to kuma a ƙa'ida kowa zai tsaya ne har sai an saurari abin da a kotu take gudanarwa a kai. Ina gama shi sa su waɗanda suka yi hakan za ka ga ba kamar abin nasa da suke bai samu wani mahimmanci ko attention ba.
Ina saƙonka na ƙarshe, musamman saƙon da kake ganin ya kamata a isar wanda ban tambaye ka ba.
To ni abin da nake gani shine a su 'yan siyasa ta fuskanta ko menene su dinga yin abubuwa da tsafta. A fuskanta kuma su sani cewa su dattawa ne a cikin al'umma, a kada siyasa ta rufe musu ido a su dinga yin abubuwa kala-kala da wanda bai kamata ba, wanda a dukkan su waɗanda suka ɓangarorin wannan siyasa da suke wannan dambarwa a kotu mutane ne da na ƙasa za su yi koyi da su. To kada ya zamanto suna yin leading by bad example, ya zamanto suna ba da Wani mummunan darasi da na baya zai fito koyi shi. Ni wannan shi ne kirana.